To masu kallon mu, da fatan za ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda ya kunsa. Baba Gama da Malam Hassan, kamar yadda aka saba, a farko mukan kawo masu kallo sharhin kanin jaridu.
Mm.
Yau labarinmu na farko zai fara ne akan maganar JAMB, rikici da kuma abubuwan da suka faru kwanakin can baya yayin da aka fitar da sakamako na JAMB.
Mm. Mm.
Da ita hukumar shirya jarabawa ta JAMB ta bayyana sakamakon wanda ya jawo yawan ƙorafe-ƙorafe da aka samu daga iyayen yara da kuma su kansu ɗaliban, wanda suka bayyana cewa hakan ya faru ne sakamakon sabon tsari da suka shigo da shi na hana yaran sata jarabawa.
Haka.
To kaga kenan za mu iya cewa a wannan lokacin sun nuna cewar ɗalibai suna yawan satar amsa, shi yasa ake samun ci.
To,
To sai kuma gashi wannan karan an zo an samu cewar kwata-kwata sama da ɗalibai miliyan 1.5 sun kasa samun maki 200 a jarabawar.
Mm.
to babu shakka ajabinta ni a iya wayona da sani na ban taɓa sanin ko ban taɓa jin ita wannan hukuma ta JAMB ba taɓa wani abun kunya irin wannan karo ba.
Mm. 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 Ta yi amai ta lashe ba.
Ta yi amai ta lashe na farko, sannan na biyu ai ba abun burgewa ba ne a ce kin shirya jarabawa an faɗi jarabawar.
Mm. Mm.
Wannan ba abun kunya ba ne, abun kunya ne.
Mm. Mm.
Kuma kamata yi ta fito, shi shugaban hukumar Professor Ishaq Oloyede ya fito ya nemi afuwar 'yan Najeriya.
Mm.
Duk da haka iyayen yara suna da dama kasa yafi masa, domin laifi ne ba ƙaramin laifi ba.
Baba Uguma, har kuka fa yasa lokacin da yake bayyana dari.
Sakamakon wannan abu da ya faru, eh to ai dole ya kuka. Ya san musiba da ya jefa mutane a ciki. Yanzu sakamakon wannan akwai ta ɗaliba a Lagos ta kashe kanta.
Subhanallah.
To su ma kenan akwai kuma wurare abubuwa da yawa da suka faru. Yanzu a ce saboda Allah hukuma guda a ce a yi amai a lashe, kuma a jefa mutane, a jefa ɗalibai da iyayen yara cikin musifu iri-iri.
Mm. Mm.
Ai ya kamata a ce an wuce wannan yanayin, an wuce wannan gabar.
Mm.
Yanzu dai ka duba da ta fito ta ce ɗalibai 390,000 da wani abu,
Mm.
kusan 400,000 za a
379,997.
Mm.
sake jarabawa wasu jihohi.
Mm.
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 To kaga wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne.
Yes.
Kuma wannan ya nuna cewar duk yadda aka yi
Mm.
Mm.
akwai lauje a cikin naɗi.
Abin da zan ce kenan Malam Hassan, ko dai
Domin in ka duba watakila zargin da nake yi akwai lauje a cikin naɗi, saboda watakila abin ya shafi 'ya'yan manya,
Wato Mm. Mm.
gaskiya kan.
ko kuma ya shafi jihohin da ake ganin cewa jihohi ne da ba sa taɓuwa,
Mm.
Gaskiya kan.
jihohin da suke su ne 'yan lele
Mm.
Shafaffu da mai.
Mm.
shafaffu da mai, wanda ake ganin cewar ba za a taɓa su ba a zauna lafiya.
Mm.
Mm.
To.
Shi yasa aka lashe amin da aka yi.
To Baba Guma, wato wannan abu ne wanda yake kusan za a iya cewa mai sarƙaƙiya.
Mm.
Saboda idan aka kalle shi ta ɓangarori da dama za a gani idan da gaske ne a mataki na ita wannan hukuma ta ɗauki mataki na hana satar jarabawa, to ba mamaki idan an faɗi. Dalili kuwa da yadda ilimin yake tafiya a ƙasar nan da kuma irin yadda wato irin tanade-tanaden da ake yi wa ilimin wanda yake ba shi da inganci.
Mm. Mhm.
Idan ka duba da yanayin makarantu da yanayin karatuttuka, wato waɗannan jarabawoyi da ake yi, wata za a iya cewa ko malamin aka zaunar da shi aka ce amsa ta, to ba kowane malami ne zai iya amsa ta ba.
Mm.
Dalili, malaman da yawansu ba bisa cancanta ake ɗaukar su ba, wasu kuma da yawansu ba aikin ne a gabansu ba, kawai sun karɓi abin ne a matsayin kafi zuru.
Mm.
Saboda haka za ka ga da yawa ɗalibai ba sa samun cikakkiyan wato dama ta samun ilimi mai inganci a yayin karatu. To duk lokacin kwa da aka ritsa su aka ce kowa ya yi abu ƙoƙarin kansa, to za a iya samun gaskiya cewa an sami matsala.
Mm.
To amma idan kuma aka bi ta ɓangaren mutanen da suke kallon abin cewa saɓanin haka ne, wato wani tsari ne dai ko wata kamar maƙarƙashiya ce ko wani abu makamancin haka, to za a iya cewa abu ne wanda ya kamata a ce hukumomi da sauran ƙungiyoyi masu bin diddigi su mai da hankali su ga ina gizo yake saƙa.
Mm.
Duba ga cewa idan ka duba yanzu a cikin santoci 157 da ake sa ran za a canja jarabawan nan, wato mafi yawansu sun fi karkata ne ga jihar Legas.
Mm.
Mutane ko kuma ɗalibai 379,997 Su ne za a canja wannan jarabawa ko za a ba su dama su sake zama su sake rubuta wannan jarabawa. To idan ka duba kimanin ɗalibai 206,000 duk daga jihar Legas suke.
To, ai dai za mu dawo maganar shi kansa Baba Hukuma kenan.
Sannan ka duba Ai shine nake ai shimfiɗa ne.
Wato,
Sannan idan ka duba misali bayan jihar Legas, inda aka fi ba da mahimmanci shine ɓangaren wato yankin kudu maso gabas.
To fa.
To dukkanin waɗannan shiyoyi da kuma santoci da za a canja ko cibiyoyi da za a sauya jarabawan nan, in ka duba za ka gani arewacin Najeriya ba shi da wani rinjaye a ciki.
Gaskiya.
Sannan ban to abin da za mu yi tambaya a nan wajen, wanda ya kamata a ce masana ta wannan ɓangare da kuma su mamallaka cibiyoyin da aka gudanar da wannan jarabawoyi, ya kamata a ce in dai suna kishin al'umma su fito su yi bayanin me yake faruwa a irin waɗannan cibiyoyin.
Mm. Mm.
Ba a samu irin matsalar da ake magana a kai wadda har ta sa aka ba waɗancan jihohi dama mafi rinjaye ta a sauya jarabawar.
Mm. An yi sau nawa?
Wato ka gane abin da ke faruwa, ni a fahimta ta,
Mm.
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 abin da yasa nake cewa akwai zargin lauje a cikin naɗi akan harkar nan,
Mm.
Mm.
ba fi kwana 3 ko 4 ba da wannan abun kunya ya fito.
Mm. To.
Mm.
Minista ya fito yake cewa lalle ya kamata a hukumar zana jarabawa ta WAEC da NECO
Mm.
Mm.
su ma wai su koyi koyi da hukumar JAMB, wai su ringa shirya jarabawa su yadda JAMB take shiryawa.
Mm.
Mm.
To dan Allah na annabi, in dai mutum ya yi karatu ya san meye jarabawa,
Mm.
Mm.
ya za a yi ka ɗau jarabawa da kaiwa mai JAMB ka ce za ka shirya irinta ta hanyar kwamfuta, ka shirya jarabawar WAEC da NECO
Gaskiya. Da ne ko?
Mm.
ta kwamfuta,
Mm.
Gaskiya.
ka shirya wa ɗalibi wanda zai gama secondary school ko ya gama secondary school ko kuma yana neman, ka ce za ka shirya irin wannan jarabawar ta na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Gaskiya.
Mm.
Kaga akwai matsala. Wataƙila dai abin da ake so shine su suna ganin kamar kudancin ƙasar nan sun fi mu wayewa, sun fi mu sanin ilimin kwamfuta,
Mm. Mm.
Mm.
sun fi mu dabaru na 'yan dabarun ma da za a jarabawa, a
Mm. Mm.
Mm.
'yan dabaru, a 'yan yi wayo, a tsallake.
Mm.
Mm.
Mu nan arewa, saboda ƙoƙarin da muke gaya wa ɗalibanmu da kuma harka ta addinin musulunci,
Mm.
Mm.
muke ta ƙoƙarin hana ɗalibai tsayawa lalle a yi sata jarabawa da sauransu.
Mm. Mm.
Ai idan aka yi lissafi, aka yi analyzing, aka yi lissafi gaba ɗaya, matsalolin da ake samu na sace-sacen jarabawa ai sun fi yawa a kudu.
Sosai ma.
An yi wannan zargin cewa tabbas sun fi yawa a kudu, kuma duk wani coge da za a shirya akan harkar jarabawa da harkar shiga jami'o'i da harkar wai duk coge ne da ake yin su a kudu.
Kuma Baba Goma ne abin da zai baka mamaki ma, yawanci akan sami irin wannan, duk da dai ba a taɓa samun mai yawa haka ba. Amma ana samun kwatankwacin wannan wanda yake zaka ga 'yan arewa mafi rinjaye suna samun irin wannan matsalar, amma ba a taɓa fitowa an ce yau za a sake wannan jarabawar ba.
Gaskiya ne.
Sun riga ya riga ta riga ta rushe, ko sun ci ko ba su ci ba, ya riga ya wuce.
Eh, a ya riga ya wuce.
To amma wannan da yake ya fi shafar ɓangaren kudu, ka gani yanda aka fito,
Eh,
Mm.
wanda shi kansa shugaban hukumar ya fito bainar jama'a inda yake yin magana har da fashewa da kuka cewar yana neman afuwa, kurakurai daga ɓangaren su ne, amma suna
jama'a. Eh, ta ya cuci mutane shi sa.
Kuma duk da haka Baba Huguma, wato ita kanta jarabawar nan ya kamata a yi duba ta yadda a shekaru ba ma a iya wannan shekarar ba, ba a iya cin jarabawa yadda ya kamata.
sa rai za su canza jarabawar. Mm.
Bisa la'akari da yawan makin da aka tanadar mata.
Mm.
Aƙalla JAMB ana neman wato idan mutum zai cinye ta gaba ɗaya makinta shine 400.
Mm. Mm.
To amma za ka ga mafi yawa 180 ne, 170,
Baya kaiwa 200.
Eh, 140 ma kai.
Ɗaiɗaiku ne suke samun haka. Mm.
140 ma da sauransu.
Ƙwarai kuwa.
Mm.
To misali a hakan me yake nunawa kenan?
Mm.
Yanzu in ka ci 140 a kalle ka ko 160 ko da 80 ma a cikin 200.
Ya akwai jami'o'in da saboda matsalolin da muke fuskanta a arewacin Najeriya
Mm.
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 sukan sauƙaƙa makin da ake so a samu a arewacin Najeriya.
Mm. Mm.
Misali akwai jami'o'i kamar jami'ar Wudil KUT, kamar
Mm. Har ta wannan ta Northwest ɗin.
ta North West.
Mm.
Mm.
Idan ba su yi haka ba a yi, domin waɗannan jami'o'i gwamnonin da suka yi su sun yi su ne domin su taimakawa
Da kwalejoji
Mm.
al'ummar jiha.
al'ummar arewacin Najeriya ko Kano
Mm.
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 domin su samu sauƙin shiga jami'a. In ba haka ba jami'ar za ta yi wahalar shiga ga wurin ga ɗan
Mm.
Mm.
arewa.
Mm.
Ka gani za ta yi wahala.
Haka ne. To wannan maganar JAMB kenan, da fatan mahukunta za su yi duba a cikin wannan al'amari, musamman ma a gurguje.
Sannan Hajiya Binta, kafin ki rufe a gurguje, akwai tsirarin yara Waɗanda aka samu su ma abin alfahari ne, abin a yaba musu a nan, musamman a nan jihar Kano, tsirari waɗanda an samu ma sun haura, wasu ma sun haura maki 300.
Mm. Mm. Mhm.
Kamar a makarantar nan ta Day Science ta nan Kano ta maza, an samu wannan ɗalibai, ni ma na gansu kuma ana yaɗa hotunansu.
Mm. Mm.
Wani ya samu 100 da 350, wani ya samu 300 da sha kaza, wani 300 da.
Mm.
To iri-irin waɗannan ya kamata a ce su ma a fito da su, a nuna su, gwamnati kuma ta jinjina wa irin waɗannan yaran bisa ƙwazon da suka nuna a irin wannan jarabawa.
Mm.
Saboda hakan shi zai nuna cewa mu ma nan yankin Arewa muna da irin waɗannan yaran masu ƙwazo.
Ni ne mamaki ba da har yanzu waɗannan ɗalibai ba a fito da su ba. Har yanzu gwamnatin Kano bata ce komai ba game da waɗannan ɗalibai.
Mm.
Ya kamata a ce izuwa yanzu, ban sani ba ko sun faɗa a labarai, ni ban ji ba.
Ya kamata. Mm. Mm.
Ya kamata a ce izuwa yanzu waɗannan yara, tunda makarantar gwamnati ce Day Science
Mm.
Mm.
Sosai.
suka samu wannan maki, to kaga ba ƙaramin bajinta ba ce.
Mm. A
Gaskiya.
Kuma a jinjina musu, sannan a ɗau nauyinsu su
jinjina musu.
Mm.
tafi jami'a su karanta ko pharmacy, harkar haɗa magunguna, ko harkar aikin likita, a
Mm.
Mm.
ɗau nauyinsu su fita. Kai kamata ya ma a kai su ƙasashen waje da
Gaskiya
Sosai kuwa,
waɗannan
kam, domin
sosai kuwa.
yaran da gwamnati take ɗiba tana fita da su,
za su dawo ƙasa ta yi alfahari da
Mm.
za ta dawo ƙasa ta alfahari da
su.
Sosai
su.
Haka ne.
kuwa, sosai kuwa.
Mm. To bari mu tsallaka ga wannan labarin da yake cewa gwamnatin tarayya ta bayyana cewa babu gaskiya a zargin wawure naira biliyan 71 daga cikin kuɗin tallafin bashin karatu da shugaban ƙasa Tinubu ya ƙirƙiro.
To kin san abin da ya ban mamaki da na ga labarin nan?
Mm.
Ni da na yi aiki a matsayin edita kwana 3 da suka wuce ko 4,
Mm.
Mm, mm.
Mm.
na ɗau labarin cewa hukumar ICPC, wato hukumar da take kula da harkar cin hanci da rashawa da
Mm. Amin. Mm.
Mm.
hana cin hanci, ta fito ta ce tana bincike akan wannan kuɗin da aka
Mm.
Mm.
wawure.
Mm.
Mm.
Amma mamaki da ya cika ne da shi shine, Malam Hassan, da na dawo washe gari
Mm.
Mm.
sai na sake ganin labari wannan hukuma ta ICPC ta fito tana ƙaryata cewar wannan abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne, ta janye maganarta,
Mm.
A'a.
Subhanallah,
ta yi kuskure.
To me yasa?
subhanallah,
Wallahi ajiya binta, da na ga wannan labarin sai na kai minti 5 ina kallon labarin, ina mamakin yadda wani abu ya faru.
subhanallah.
Ha.
Kamar waɗannan hukumomi, to da ka aka yi kenan
Kamar wani hukumomi me yake faruwa? Da ka aka yi ko a'a
Shin?
ko son zuciya ne?
tsawa aka yi musu, aka ja kunnen su cewar su janye labarin?
Mm.
To sai gashi minista ya fito yana cewa
Mm.
To.
wai ƙarya ne wani abu.
An ƙaryata ba.
Kuma a baya akwai zarge-zarge fa da aka yi ta yi dama ƙarƙashin ƙasa
Mm.
Mm.
cewar kuɗaɗen ɗalibai da aka ware, shi mai girma shugaban ƙasa ya ware waɗannan kuɗaɗe don a taimaka wa ɗalibai, a ba su su tafi su yi karatu.
Mm.
Mm.
Sakamakon ƙarin kuɗin registration, rijista da aka yi na jami'o'i,
Makaranta da sauran. Mm. Mm.
Mm.
sai bullo da wannan tsarin don a tallafa wa yaran da ba su da ƙarfi su je su biya kuɗin karatu su yi karatunsu.
Mm.
Mm.
Aka yi zargin cewar kuɗin da aka ware an wawure, da aka ware an cinye waɗannan kuɗaɗe.
Haka ne. Mm. Mm.
Mm.
Gaskiya.
ICPC ta fara aiki, abin da ta faɗa na yarda da labarinta na farko cewar wannan kuɗi an cinye su, tana bincike.
Mm.
To fa.
Amma abin mamaki sai washe gari ta fito ta karyata, ta ce a'a, ai kuskure ta yi.
Subhanallah, subhanallah.
To me yake kawo haka?
So kaga ka duba dai da harkar
Mm.
Mm.
ilimin namu, daga harkar JAMB, shi Professor Oloyede da shi da ya zo ya amai ya lashe shi ma, to ga shi ma yanzu kansa ilimin, ministan ilimin da kansa shi ma
Mm. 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 Ga soya. Mm.
Ya zo ya amai ya
ya yi amai ya lashe ya zo
Mm.
lashe.
cewar ba haka ba ne.
Ta.
Mm.
Saboda haka ni dai abin da zan ce mai blouse Malam Hassan, mutanenmu ko kuma gwamnati a ji tsoron Allah.
Mm. Mm.
Su sani in ma mutum ba musulmi ba ne, ya san akwai Allah,
Mm.
Sosai.
kuma ya san Allah baya bari, kuma ya san za a mutu.
Za a mutu.
Mm.
Mm.
Muna ba su shawara su tsaya tsayin daka a yi wa jama'a abin da ya kamata a yi musu.
Mm.
Kudaden jama'a da Allah ya danka musu alhaki a hannunsu, ya kamata su kula da kuɗaɗen jama'a
Mm.
Haka ne.
kuma a riƙe su da amana,
Mm.
Mm.
domin ko ba komai gobe jama'a za su yi alfahari da kai cewa ka yi ƙoƙari wajen ganin cewar ka kamanta gaskiya da riƙon amana
Mm.
Mm.
wajen tafiyar da harkokin kuɗaɗen gwamnati.
Mm.
Amma waɗannan abubuwa da ake gaskiya da ake bai da ba daidai ba ne.
Gaskiya Malam Baba Hukuma, ni ma
Haka ne.
Eh,
abin da zan ƙara misali, wato duk abin da ita gwamnati a kowane lokaci, gwamnati kowace iri ce, tana son biyayya.
Mm.
haka ne,
Tana so ya zamanto waɗanda take mulka suna biyayya, suna binta, suna kuma yin abin da take so su yi.
haka ne,
Mm.
To idan ya zamanto da irin waɗannan abubuwa waɗanda suke na zubar da mutunci ko kuma waɗanda za su sa wani ƙaiƙayi a zuciyar mabiya, to gaskiya fa ba za a samu abin da ake nema ba.
haka ne, gaskiya ne.
Saboda haka idan ana so aka ce laifin yaro, laifin yaro ƙiwuya,
Lokacin ƙiwa laifin babba
Laifin babba rowa.
laifin babba rowa.
babba rowa.
To idan ana so yaro ya je aike,
Haka ne,
Mm.
to kar a yi masa rowa.
Ka yi masa rowa gaskiya ne.
gaskiya ne.
Yauwa, to shi kenan.
To Allah ya sa mu dace.
Eh, wannan shi ne. Amin, amin.
To a jiya ne Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta yi nasarar fara ɗiban alhazanta zuwa ƙasa mai tsarki, jirgi na farko kenan.
Amin, amin.
Nan Kano ko?
Na nan, a nan Kano, wanda ka san tuni dama alhazan Najeriya suka fara tashi.
Gaskiya ne.
Kuma kowace jiha da irin tsarin da ake yi musu.
Haka ne.
To a don haka hukumar kula da alhazai ta ƙasa NAHCON gabaki ɗaya ta buƙaci maniyyatan Najeriya gaba ɗaya da su guji ɗaukar kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe da ya haura riyal 60,000 zuwa ƙasa mai tsarki.
60,000. Haka ne. Eh, gaskiya. To wato abin da ke faruwa shine 1993 na je aikin haji, Allah a lokacin Allah ya yarda na amsa kira na ji.
Na'am.
Wato na ga yadda tsare-tsaren nan yake. Wato idan mutum da ya so yake yi aikin haji tsakaninsa da Allah, ba kasuwanci ya je ba, ba
Mm.
Gaskiya.
wani abu ya je na daban ba, wannan 60,000 ma yayi yawa.
Gaskiya.
Riyal 60,000 yayi yawa.
Mm. Ce.
Saboda su ai ba su da harhawa farashi kamar yadda muke da shi a nan.
Mm.
Gaskiya kam.
Farashin su ma ya hau, bambancin su ɗan kaɗan ne, ba mai yawa ba ne kamar namu yanzu.
Ƙalilan ne gaskiya.
Misali a ce daga shekarar bara zuwa yanzu, da muna sayan ruwan roba naira 120, 150, amma yanzu ka je sayan ruwan roba ya zama 250 ko 300 ma, har ma akwai na 350, 500 ma
Mm. 300, 250. Mm. 500 ma.
Haka ne.
akwai.
Mm.
Su ba a Saudiya ba haka ba ne gaskiya.
Haka ne gaskiya kam.
Farashin su za a ga cewar a riƙe yake a guri guda.
Mm.
Suna ƙoƙari wajen wannan, kuma har abinci, duk abin da zaka ci da ɗan abin da zaka yi na guzuri, wannan kuɗin ya ishe ka.
Mm.
Gaskiya.
Kuma har ma ka dawo da 'yan canji idan ne ba facaka za ka yi ka nuna bajinta da sauransu ba.
Mm. Mm. Ka shiga manyan manyan otal otal kwanta.
Ka shiga manyan otal-otal, ka shiga manya-manyan ɗakunan cin abinci manya-manya.
Mm.
Amma in wurin 'yan uwanmu za ka je, to yawwa
Haka ne. Wannan za ka iya tafiya da kuɗinka ka je ka yi, amma idan zuwa za a yi a cunkoso kuma na san wannan gargaɗi ma ina ga sun yi shi ne musamman saboda yawanci za ka ga maniyyatan mu sun je an jibgo kaya.
Mm.
Yayin da aka zo za a yi awo sai a rasa yadda za a yi da kaya, wanda a ƙarshe sai ka ga Alhaji ya zo yana ta kuka,
eh, sai da za kawa
Mm.
ƙwarai kuwa.
ga dukiyarsa yana gani amma ba yanda zai yi, dole a cire a zubar.
To shine kullum abin da ake jaddadawa, a ringa zuwa da kyakkyawar zuciya na yin ibada,
To.
Mm.
ba na kasuwanci ba.
Sannan yauwa, tunda kai ba neman kuɗi ka tafi ba, kar ka je ka buge kuma da yin abin da zai ɓata ma
Ba neman kuɗi ka je ba. To ka buge da yin abin da to ya ɓata a Najeriya
Ibada.
aikin naka ko
suna, domin baka san wani abu ba. Wallahi abin kunya, malam mai blouse, in ban da 'yan Najeriya babu wasu ƙasashe da zaka ga mutum ya yi kaya him tili ana ta'au.
an yi tulin goro, goro ne, wane ne.
Da yawa daga cikin wannan ƙasashen, har irin su Indonesia, su Malaysia, su
Mm.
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 Singapore, wani ɗan jakarsa ya rata ita ke nan zai hau jirgi ya tafiyarsa.
Mm. Zai tafi ya je ya yi. Gaskiya mutanenmu da wannan ƙoƙarin.
Babu batun wai da wani kaya himi guda
Mm. Him.
Mm.
Mm.
babu, amma sai ɗan Najeriya.
Mm. Kuma ma musamman idan ma za a yi
Eh,
To me yasa baba?
wannan siyayyar akwai lokacin umara.
to a kasa me nake faruwa?
Duk da lokacin umara ma Baba Hukuma, lokacin umara ma lokacin ibada ne.
Mm. Mm.
Amma ka ga musamman ba kamar lokacin aikin hajji ba, wanda shi wannan kaga ibada ce za a je a yi ta
Haka ne. Haka ne.
Ta wajibi.
kwanaki
Eh, haka
Mm.
wajibi, wanda daga wannan sai wannan, daga wannan ba kama da lokacin da zaka shiga kasuwa ka je kai.
ne.
Lokacin umara kuwa akwai lokacin da kake da shi da zaka shiga ka je kai sai ka dan wasu da yawa zaka ga kasuwanci ne yake kai su sai su ɗora da umara.
Gaskiya ne.
Mm.
To wasu kuma da jahilci.
To yawwa.
Wato abin da ke faruwa, ka tambaye ni ka ce me yasa ake wannan tilin kayan?
Mm.
Wasu ka san wato abin da ba daɗin faɗa amma sai na faɗa.
Mm.
Mm.
Muna da wani irin tarbiyya 'yan Najeriya ta haɗama
Mm.
Mm.
Subhana.
da san abin banza.
Mm.
Ka je Saudiya ka ga kaya na arha, sai ka ta tila kaya.
Mm.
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 Akwai wanda ya taɓa irin wannan, ya tila kaya, izbak, ita sayin kaya tun daga farko, sai da ƙarshe kuɗin guzuri ya ƙare. Aka zo awo babu kuɗin awo, kilo kuma ya yawa.
Mm.
A
Subhana.
Subhanallah.
ƙarshe sai kayan aka raba biyu aka zubar da sauran.
Inna lillahi.
Akwai waɗanda kuma suka ringa tara nama,
Mm.
aka ringa wai za a busar da shi a to da shi Najeriya.
A shanya shi.
Mm.
Nama ya ringa ɗoyi, ya ringa ɗoyi, abubuwa suka lalace tun daga shemominsu ma aka ringa da ɗakunansu aka ringa wai me ke faruwa ne, me yake ɗoyi haka?
Inna lillahi. Mm.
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 Daga baya a gano cewa ashe wai nama suka samu, suka wai za su suna zata wai zai
Sun gan shi a banza.
Mm.
bushe, sun gan shi a banza.
To,
Mm.
Aka ringa zuba dan a to da shi.
alhamdulillah dai hukumar
Sannan kuma akwai wani jan hankali da shi Sarkin Kano na goma sha shida Muhammadu Sanusi ya yi a yayin taron da aka gudanar na tashin jirgin na farko.
16.
Na'am.
Inda ya ja hankalin na jihar
Na jihar Kano kenan.
Na Kano.
Kano, yauwa ai shi muke magana, inda ya ja hankalin su wato maniyyata da su kasance masu
Mm, aka yi jiya. Mm. Maniyyata. Jakadu na gari.
jakadu na gari kuma masu ɗa'a.
Gaskiya ne.
Mm.
Haka ne.
Sannan kuma akwai dattijai daga cikinsu da ya magana cewa ya kamata a ce su sani fa ibada Allah ake wa, kuma
Mm. Mm.
Haka ne.
Allah ba yana nufin mutane da su sha wahala ba ne.
Mm.
Akwai sauƙi a lamarinsa. Saboda haka ya ce akwai dattijai da tsofaffi waɗanda suke zuwa.
Kar su dakata yara masu jini a jiki su ce duk abin da suka ga yaro ya yi su ma sai sun
Su ma sai sun yi.
Sai sun yi.
yi. Saboda a haka ne za ka ga wani ma ya kai ga mutuwa, wani ya faɗi, wani ya yi menene.
Gaskiya ne.
Saboda jikin ba zai ɗauka abin da aka yi da yanzu ba zai yiwu ba,
A
Haka ne.
ba zai yiwu ba.
ina yanzu ko ni da na je Makka 1993, kaga shekarar kenan a yanzu in naje ai sai to yanzu in naje haka sai na ba hankali.
Eh, yanzu ka ga shekara 30 da wajen biyu.
In ba haka ba abubuwan da ne a da a yanzu ba zan iya din ba.
Sosai. Ko a ture ka ma.
Ko a ture ni.
To Allah ya sa mu dace.
To saboda haka ya ce a bibiyi malamai a ji cewa wane sauƙi shari'a ta yi. Idan ka zo yin abu kaza ka gani ba dama ko da abu, sai ka tambayi malamai waɗanda kuke tare da su wane sauƙi shari'a ta yi ko ya ya kamata kai ka yi a matsayinka da irin larurar da kake da ita.
Haka ne.
Haka ne.
Wanda hakan zai sa ka tsira da lafiyarka kuma ka je lafiya ka dawo lafiya.
Gaskiya ne.
To wannan ce ta sa kaga hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa da sauran jihohi suka shirya bita ta musamman aka yi wa maniyyata kafin tafiya, da kuma na san ana kan yi ma ga
Haka ne. An yi ta bita.
Mm.
waɗanda suke. To muna musu fatan alkhairi.
Kuma akwai malamai ma da suke ake tafiya da malamai
Suke tare da su ko da
Na'am.
ana ta jan hankulan alhazai, ana
yaushe.
Haka ne.
koya musu abubuwan da ya kamata a yi don a yi ibada.
Haka ne.
Ibadan nan mutum ya kashe wajen miliyan 8 ko
Ko 10.
Gaskiya.
miliyan 10 amma ka je ka yi aikin haji ba ilimin aikin hajin, kai hajijiya.
Mm. Kai hajijiya. Mm.
Domin duk hajin da ka je ka yi ba ka yi tambayi malamai ya zan yi aikin hajin ba, babu aikin haji.
Mm. Babu.
To.
Domin ba a yin ibada, duk ibada da ka sani babu a yin da ka
Mm.
Haka ne.
sai kana da iliminta. Kuma ilimin nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aikin haji
Salam.
Mm.
ya nuna mana yadda za mu yi aikin hajin nan.
Sosai kuwa.
Sai an nemi ilimin yadda za a yi ta insha Allah.
Mm.
To muna musu
To ai shi Allah daman cewa yayi ka sanni kafin ka bauta min.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Mm.
To muna musu fata Allah ya sa a yi ibada karɓaɓɓiya, ragowar kuma da
Amin.
Amin.
suka rage Allah ya kai su lafiya.
Amin, amin.
Amin.
Masu.